Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV, tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. A baya mun tsaya inda ta ce idan mace ce ta haƙuri, ban san namba ba. Idan namiji ne ya haƙuri, mata aure ce ni da aure na. Alamar murmushi aka yi, na fi ki sanin kina da aure ai. To dan Allah waye ke magana? Za ki sani sai nan gaba, ki kula min da kanki please. Dam gabana ya faɗi, waye zai saka ni tsaka mai wuya ni Huwailatu? Cikin mutuwar jiki na kashe datar, ban bi ko ta kan Zainab ba da na ga ta yi min magana. Oh ni Huwailatu, waye wannan? Haka na yi ni jugum ba kuzari ya uncle ya zo ansa abincinsa. Yake tambaya ta ko baki da lafiya ne matar? Da yake haka yake kira na tun ban amsawa na zo ina amsawa. Cikin raina na ce ba zan ce ni da zan Cikin raina na ce banza ce ni da zan faɗa ma abin da ke damuna. So Allah ya sauwaƙe, ko me yayi zafi dai maganin su Allah. Ni dai na yi gum dan ba zai ji ta bakina ba. Yau ɗazu mai mara kunyar ƙawar nan taki ta ce maki da na fita? Sai sannan na yi dariya. Ta faɗin abin da ya haɗa ku. Ta ce bata san kai ƙanin oga ba ne da ta amshi soyayyarka. Wata uwar zabura yi. In ya ce ina son ta, ta ce maki da gaske? Allah ya sauwaƙa min, ki faɗa mata ni ba ruwana da kwashe-kwashe. Kuma idan ba ta yi hankali ba ni zan mata, shi yasa kai ya bar gidan. Baki na taɓe kwaji da shi idan kaya ne idan ta yi wari na ji. A hankali na kula da yadda Ahmadu yake ta ƙara bijiro min da munanan halayensa ƙarara. Na gane Ahmadu bai sallah, sannan yanzu bai damu da ya kawo wadataccen abinci ba. Wani time sai dai idan uncle ya zo na ce ban lafiya, ban samu damar girki ba. Wasa wasa Ahmadu ya tsiro da tsurfa, abu kaɗan zai kai min duka, ga zagi ta uwa ta uba. Ban da damar motsi gabansa. Amma hakan bai hana ni dagewa ba gun kintsa kaina, dan ba ranar banza kullum sai ya neme ni haƙƙinsa. Wani time ya ce na ga kina ta kallo na jarababbiya. Na wani sa'in ya ce na ga kina ta kallo na, jarabar ta motsa ko? Wani time kuma ya ce ni fa taimaka maki nake dan na fahimci jarabar tsiya gare ki. Ko da yaushe da munanan kalaman da zai yaɓa mun, wanda wani sa'in har ya gama hawaye nake. Shi kam ihu yake har da su zagi idan ya hau network ba sauƙi, zai cika min ɗaki da ihu da zage-zage. Abin na damuna yanda kwata-kwata yanzu Ahmadu ya ƙara sauyawa. Ga 'yan canje-canjen da nake gani a jikina, ba isasshen lafiya, kullum da zazzaɓi nake kwana. Amma Ahmadu ko a jikinsa haka zai abin da ya ga dama ya ɓingire ya kama bacci. Yau ina zaune abin duniya ya dame ni, yunwa nake ji sosai, na ja wayata ko na rage zafi. Na ga ban da data, komai ya tsaya, ban san sanda hawaye suka fara zubo min ba. Na kama kuka sosai da sosai, ina jin na fi kowa damuwa kaf Afirka. Ban san ta inda zan fara warware matsalolina ba. Ita rayuwar duniya kuka bai maka maganinta. A firgice na ɗago kaina muka haɗa ido da uncle, idanunsa jajir kamar shi ma yayi kukan. Na sadda kaina ƙasa dan ban so ya ga ina kuka ba. Me ya faru ne? Me yayi miki kike kuka? Shiru nayi. Tambayar ki nake, meye damuwarki? Ban da lafiya. Bayan haka sai me ke damun ki? Ba komai. Dube ni da kyau, ni ba ƙaramin yaro ba ne, dan na san na girme ki ko da shekaru 5 ne. Kinga kuwa ba za ki iya yi min wayo ba. Kina jin yunwa ko? Kaina na ɗaga kamar ƙadangaruwa. Me yasa baki girki kwanakin nan to? Shiru dai masa. Kayan abincin ku sun ƙare ne? Kai na ɗaga masa. Kin faɗa masa kuma bai kawo wasu ba? Nan ma kaina na ɗaga masa. Allah ya kyauta, me ke damun ki yanzu na ciwo to? Zazzaɓin dare da yawan amai. A razane ya ɗago ya jefe ni da kallo, amai kuma? Na ɗaga masa kai, okay ina zuwa, ya miƙe ya fita. Na mai da kaina ƙasa na ci gaba da kuka na, wai yau ni ce abin da zan cike min wahala.
Oh, rayuwa kenan, abin da ban taɓa tunani ba. Ba a minti 10 da fitarsa ba wani ɗan yaro ya yi sallama ya aje min kula abinci da ledan magani har da lemo mai sanyi, ya ce in ji Yusuf. Har ƴar karma nake na buɗe abincin, raina fari tas, dan taliya Hausa ce ta ji daddawa. Na gode ma yaron, na fara zuba ma ciki na don har wani juyawa yake. Sai da na ƙoshi na buɗe lemon, sai dai ina kai sa bakina na ji ban son warinsa, na yi maza na rufe na aje. Ban jima ba bacci ya ɗauke ni. Can cikin bacci na ji alamar mutum a ɗakina. Na buɗe idanuna, ile kuwa Ahmadu ne ya ɗauki lemon ya kafa baki yana ta sha, sai da ya shanye yadda robar ya shige ɗaki. Shiru shiru na ji ko zai tambaye ni inda na samu lemo da abinci, tunda ya san bai kawo ba ya gansu kuma, amma tsit, don haka ni ma na share sa. Washe gari ma haka, sai da Uncle ya zo da rana ya ganni ya gwane, ya girgiza kai ya fita, ya aiko min da kayan tea da irin lemon jiya. Na haɗa tea na sha, na kasa shan lemon. Yau ma irin na jiya ya shanye lemon. Hada buɗe gwangwanin madara ya kalla, ya taɓa baki abinsa ya fice. Alamar text ya shigo wayata ya sa na jawo ta. Ile kuwa katin 1000 ne aka turo min da wata namba da na rasa ina na santa. Na haka na ƙi taɓawa ma. Can wani saƙon ya shigo. "Na san baki da data, ga kati nan ki saya. Sannan ki dinga kula min da kanki sosai, kin ji?" Na shige su, wannan mutumin ne na WhatsApp ɗina, ya zan yi? Wani ya sake shigowa, "Ki damu da wanda ya damu da ke ko yaya ne, please." Na daure na tura kai, haƙuri da aurena. Na san da aurenki da Amadu, amma hakan ya gaza hana zuciyata kula ki. Gam gabana ya faɗi. "Please ki sa katin, ban san gardama, kyauta ce na miki." Cikin mutuwar jiki na loda katin, na sai datar 500. Sai ga notification na ta shigowa. Maganarsa na gani, "Ko ke fa pretty na?" "Ya salam," na rubuta, "ban san alaka da kai, ka fita rayuwata please." "Ke zan faɗa ma hakan dan ke ce kika shigo rayuwata, pretty." Na yi banza na ƙyale sa, na leƙa group ɗinmu. Na ga wata muhawara da maman Minari ta kawo. Kina da miji ya ce ki taimaka masa da kuɗi zai kai sadaki, an matsa masa gidan su yarinya, ko ya haɗa kuɗin kayan abincinku na wata 5 ya bayar, ya zaki? Ban ce komai ba, na dai ga su maman Abdul ana ta zaƙalƙalewa da maman Afra. Na kashe data na sauka don zuwa ni kitso. Ina cikin kwantar kai na uncle ya shigo ya bi ni da kallo. "Haka kike da gashi daman matar?" Dariya na yi dan ban san abin da zan ce ba. "Ko na taya ki kwantar ne?" Ko na taya ki kwantar ne? Na ce a'a, na gode. Ayan ya faɗo ba sallama, dan ya saba ban taɓa jin yayi sallama ba. Amma tunda na zo gidan ban taɓa jin yayi sallama ba Ahmadu tunda na zo gidan. "Ke maza ki shirya ki bi Yusuf ku je can gidanmu, ba baƙi zan yi." Kallon mamaki na ga uncle ya bisa dan zai dan ya bisa da shi. "Dan za ka yi baƙi shine za ka kora ta gida? Me zai hana ta zauna sai ma su gaisa da baƙin naka, brother?" "Haka na tsara, haka kuma za a yi," ya faɗa. "Amma gidan ma fa ba kowa dan inna ta je Zaria." "To kai me amfanin ka? Ba sai ku zauna tare ba? Ban son shirme." Harara ya wurga min, "Tashi ki je can gidan kya idda kwance kan." Haka na shirya na fito na biyo uncle da ke tsaye, ya ce mu je, Allah ya kyauta. Haka muka tafi gidansu daga ni sai Yusuf, wanda yanzu na daina ɓoye masa zamana da ɗan uwansa. Ya san komai, haƙuri kawai yake ban. Wani ɓangaren kuma shi ke min duk wasu buƙatuna, kama daga abinci, girki da kuɗin kitso da ƙunshi, duk dama ni bai dame ni ba, amma sai ya ce sai na yi. A hankali nake kwance kaina muna hira muna ta dariya, don duk baƙin ciki na Yusuf na kauda min. Da ya zo na gama tsifa amma tajewar ta yi min wahala don ina da sumar gashi mai yawa da tsawo. Ban san ya aka bi na ji hannun uncle kaina yana ban matajin ki gani kin tsaya sai wahala kike, ya ci gaba da taje min kaina. Tsaf ya gyara min gashi na, ya shafa min mai, ya ce yaushe zaki je kitson ne? Na ce gobe. Ya ce ba dai gobe ba, gobe asibiti zan kai ki dan na gaji da ganin ramaki. Ga zazzaɓi anytime. Ya taɓa jikina ya ce you see, yanzu ma kina tare da ita. Ni dai shiru na yi dan ban da ta cewa ɓarawo. Ni dai shiru na dan ban da ta cewa ɓarawo a hannun mata. Sai yamma inna ta dawo, time ɗin har mun gama abincin dare ni da uncle. Washe gari tun da safe ya zo Gidanmu Ahmadu ya ce na je a kai ni asibiti ya ci gaba da kwanciyarsa. Da muka je ƙiri-ƙiri Uncle ya bani ni kaɗai na ga doctor, sai tare aka yi ta mana dariya. Ana cewa halara sabon aure ne. Ni dai ban ce ƙaliba muka je gun doctor. Tambayoyi ya min yadda nake ji, na faɗa masa. Ya dubi Uncle ya ce, "Congratulations, madam na da shiga ciki, amma za a yi mata gwajin jini don tabbatarwa." Cikin halin ko in kula Uncle ya ce, "Wani irin ciki kuma doctor, daga aure?" Kafin ya bashi amsa wayar shi ta yi ƙara, ya ɗaga ya fita waje. Jim kaɗan ya dawo cikin farin ciki ya ce, "Zo mu je, kin dawo gobe." Shi dai doctor kallon mu yake yana ta yar dariya, suka yi musabara muka fita. Ba mu zame ko ina ba sai gidan su Hafsat. Ya ce, "Ki gaisa da ƙawarki ko?" Na ce lallai lamari ya kan kama su Uncle. Na shiga muka gaisa, aka ce min bata jima da fita ba. Na fito na faɗa masa, ya ce na san za a rina. Gida muka wuce, ina ta sa min mutuniyata na ci sosai. Uncle ya dame ni na tashi ya maida ni gida. Haka na taso ba dan raina ya so muka zo gidan. Sai dai ƙofa rufe, amma ta ciki aka rufe ta. Na yi ta bugu ba a buɗe ba. Na haka Uncle ya dira ya buɗe min ta ciki na shigo. Dam gabana ya faɗi ganin wasu takalma da na yi waɗanda in ba gizo ido na ke mun ba, ni na siyo su da hannuna. Cikin tashin hankali na faɗa ɗakin. Ya salam, wata uwar ƙara na saki na faɗi rubda ciki, numfashi na ya ɗauke. Cikin hanzari Uncle ya afko ɗakin don ganin me ke faruwa. Hafsat da Amadu da ruɗewa ta sa suka kasa sakin junansu, balle ma su nemi kaya su saka. Ya gani Hafsat ta duƙa, shi kuma yana riƙe da ƙugunta, sun zuba ma Huwailat idanu a firgice. Tsaki ya ja wuce su, ya ɗauko ruwa ya zuba mata. Sai dai mai jini ya ga yana ta yawo ƙasa, cikin tashin hankali ya shiga girgiza ta. "Huwailat, Huwailat, please ki tashi, baƙin ciki ba zai zama ajalinki ba, dan Allah ki tashi, ina gun fa, ki dube ni ki gani, ni ne Uncle, ga ki ganni." Iyakar ruɗewa ya yi ta, wanda hakan ya sa ya fara fita hankalinsa. Cikin ƙaraji ya nuna su, "Wallahi idan wani abu ya same ta sai na daidaita rayuwarki, banza ƙazama, ki yi gaggawa barin gidan nan kafin ne maki tsinannen duka wallahi." Cikin rawar jiki da kukan nadama ta fara saka kayanta. Shi ma oga ya nemi wandonsa ya saka da riga. Ya sunkuya zai ɗauki Huwaila, cikin ɓacin rai Yusuf ya ce, "Yaya, ba za ka taɓa ta ba da najasa a jikinka, ka yaƙuri." Cikin borin kunya ya ce, "Wasa nake da kai ne Yusuf da zaka dakatar da ni don zan taɓa Huwailat? Taimakon ta zan yi don tana gab da rasa rayuwarta. Baka ga yadda jini ke zuba ba ne?" Ya saɓa ta yayi waje da ita yana kiran maƙwabcinsa Musa da ke da mota. Zaunewa ya yi a gun ya ci gaba da wani shegen kuka, ya gaji, ya gaji, ya kamata ya yi wani abu, ba zai saken da yarinya za ta mutu da baƙin ciki ba bayan shi ma yana da damarsa a kanta. Sanin kuka ba abin da zai masa yasa ya fice ya nufi gidansu. Inna na ganin sa ya fara sallallami. Kai Yusuf, me ya Inna na ganin sa ta fara sallallami. "Kai Yusuf, me ya faru ne? Ina Huwailat take? Kai mun magana dan uwaka." Wasu hawayen suka sake zubo masa sosai, ya sadda kansa ƙasa. Ta yaya zai faɗa mata abin da ɗansa ƙwaya ɗaya ke aikata ma 'yan mutane bayan ya san Inna da son kanta? Inda lamarin da ya shafi Ahmadu ne, shi kansa ba ƙaramin bambanci take gwada masa ba a kansa. "Magana fa nake ma, kai shiru, na ce me ke faruwa ne?" Birin ya faɗo ɗakin. Wala ce fa suna dawowa daga ta iske ni da ƙawarta tana jiranta, shine ta yanke jiki ta faɗi. Yanzu haka daga asibiti nake, wai ta yi ɓarin cikinta. Wani uban salati na ta jawo, yanzu saboda tsabar kishi ta zubar ma da ciki, amma har ka iya kai ta asibiti, ko da na ji ɗan uwanka ya dawo cikin ɓacin rai, ashe Welet ba ta da wayo, nake mata kallon mai wayo, to ba zai yiwu ba. Tun wuri ai matubka hanci, ba zan lamunci sakarcin banza ba ne. Cikin mamaki ya bi ɗan uwansa da kallo, amma ya ƙi bari ma su haɗa ido, ya girgiza kai, lallai yayi bai da imani, amma akwai Allah. A hankali na fara buɗe idanuwa na da suka yi min nauyi, na zuba ma ƙarin ruwan da ke shiga jikina ido. A hankali na fara tunano abin da ya faru ɗazun, kamar majigi haka abubuwa suka yi ta dawo min a idanuna. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu haɗu a labarinmu na gaba.